Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine silsilar mu ta 18 daga cikin silsilar da muke ta Difa'un ani Sunna, ba da kariya da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A inda muka bayanin cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce, kamar yadda Alkur'ani mai girma ya tabbatar da haka. Wanda mutum inda wasan zuciya ya mamaye shi ba, ido ne sun rufe, ya rige da ya bace, aƙida ta lalace, bayar da za a yi dole mutum ya gaskata wannan. Kuma tambaya ce da ba ta da amsa wajen 'yan kalakato. Mun ji dalili na farko wanda ya nuna cewa sunna ta manzo Allah sallama wahayi ce a waccan aya da mun ji ta Suratul Baqara game da al'amarin da ya shafi wato canza alƙibla. Mun ji cewa cikin Alkur'ani babu inda Allah bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya dibi Baitul Maqdis, to amma kuma Allah ya ce shi yasa manzo Allah ya hakan ga. To sai wannan nuna kenan cewa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wahayi ce kamar yadda Alkur'ani yake wahayi. A yau za mu ji na biyu, dalili na biyu akan haka nan, shi na ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idha sarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Allah madaukin sarki ya ce: wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, ka tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sirranta wata zance, wani zance, wata magana zuwa ga wani sashe daga cikin matansa. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi, a lokacin da ta ba da labarin, mana ta ba da wannan sirri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mata, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyana mashi manzo Allah sallallahu da wannan labari da waccan mata daga cikin matan manzo Allah sallallahu ta faɗe shi. To sai manzo Allah arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, ya sanar da ita wani sashe na abin da ta faɗi, ya kawar da kai da wani sashe na labarin, bai faɗa mata komi da komi gaba da cewa kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza. Falamma nabba'aha bihi, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta labari game da haka, qalat, sai ta ce: man an ba'aka hadha, waye baka wannan labari din cewa na tona sirri, cewa na faɗi abin da ka faɗa mini? Qala nabba'ani al-alimul khabir, Allah wanda yake masani mai ba da labari shi ya bani labari. To ya ku yan uwa, to shin a cikin Alkur'ani mai girma akwai wata aya wadda take nuni akan cewa Allah madaukin sarki ya ba manzo Allah sassan labarin wannan abin na wannan sirri da wata daga cikin matansa ta faɗa wasu? Cikin Alkur'ani kwata-kwata babu inda Allah ya faɗi wannan labari din. To amma kuma ga manzo Allah sai sana cewa nabba'ani al-alimul khabir. To ina kenan Allah madaukakin sarki ya ba manzo Allah sai wannan labari? Shine ta hanyar wahayi da ya masa wanda ba Alkur'ani ba, shine sunnarsa, hadithansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda yan uwa, ku shiga taitayinku, karbatattu su batar da kuwa, halakakku su halakar da kuwa, su lalata muku addininku, su bar ku cikin shakka da kwankwanto da rudu, ku rasa wani irin addini za ku yi. Nasalullah salama wa lafiya. To kun wannan bayani fili yake karara, wannan bayani fili yake karara. Allah madaukin sarki ya datar da muwa, sai haɗuwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.